أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce sun masadaqnahumul wa'ada fa anjaynahum wa man nasha wa ahlakana al-musrifin. Allah ya ce dai annabawa bai sanya su ba sai mutane, ba mala'iku ya sa su zama 'yan sako daga shi zuwa jama'a ba, ya sa mutane ne, saboda waɗanda kafirai da suke challenging ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa idan har sako daga Allah ne, ai yana da 'yan sako mala'iku, me yasa bai aiko su ba? Allah yake cewa a'a, mun sanya mutum shine wasuɗa tsakanina da halittata, kamar yanda su tambaya su ji, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, su tambayi waɗanda suke an sha saukar da annabawa a cikin su, Banu Isra'ila da Nasara kenan, su tambaye su cewa a baya da muke aikowa mala'iku muka aiko ko mutane muka aiko? Za su ce musu mutane muka aiko. To kuma sai yake cewa za su ga annabawan da muke aikowa ba sa rabuwa da waɗansu al'ada irin ta mutuntaka, kamar cin abinci, kamar sha, makamantan haka. Kuma za su samu cewa annabawan da muka aiko dai su ma rayuwarsu za ta ƙare wannan ta duniya kamar yadda rayuwar halitta take ƙarewa. To shine sai ya ce sun masadaqnahumul wa'ada, sannan sai muka gaskata wa annabawanmu alƙawari na cewa za mu taimake su a duk lokacin da Allah ya aiko azaba. In ta zo ba za ta shafi annabi ba, ba za ta shafi wanda ya shafi annabi ba, wanda ya imani da annabi ba. Shi sa yake shafa an je nahu, sai mu tseratar da su annabawa wa man nasha, da wanda muka so daga waɗanda suka imani da su. Baka taba jin Allah ya saukar da azaba ga wata al'umma saboda sun bijire ba, kuma a ce ta tafi hadda annabin. Ita azaba ta tafi hadda annabin? Babu, ba da annabin ba ma, da duk wanda ya imani da annabin babu wanda zai iya shiga cikin wannan. Annabi Ludu Allah ya halakar da al'ummarsa, amma Allah ya sanar da Annabi Ludu cewa fita cikin dare da ahalinka da kuma muminan da suka imani da kai. Sun fita, wannan kifiyar bata samu kowane mumini ba, ba zancen annabin ba. Haka nan Annabi Nuhu ya ɗau waɗanda suka imani da shi ya fita, sannan aka halakar da garin gaba ɗaya. Samudawa an halakar da al'umma gaba ɗaya, amma ba a samu wanda ya imani guda ɗaya da ya shiga cikin waɗanda aka halakar ba. Haka nan Adawa, dukkan inda ka samu an halakar, za ka samu an halakar da su bijirarrun ne wanda suka bijire, amma banda wanda suka imani, bare kuma annabin da ya zo. To za ka iya cewa to mu yanzu al'ummar mu me yasa kake ganin kuma gashi wani bala'i ya taso ya haɗe wanda ya ke shehin ko kuma babban bawan Allah tare da kuma waɗanda suke fasikan gaba ɗaya ko waɗanda suke akwai. To ka gane akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin azaba ta taho daga Allah ta nufin wato ya azabta bayi don sun bijire gaba ɗaya, irin wadda aka saukar wa annabawan baya na halakawa. Wannan da ita ce za ta zo al'umma annabi Muhammadu, da kaga waɗanda suka tsira daga muminai ba za ta shafe su wallahi. Amma abin da yake samun wannan muminai, kaga an haɗa wani bala'i na ibtila'i ko girgizar ƙasa ko wani abu makamancin wannan, ya haɗa hadda salihai da wanda ba salihai ba. Wannan mas'ala ce ta jarraba da Allah yake jarraba bayansa. Muminin ma bai kauce daga jarrabar Allah ba, har Allah sai da ya rantsuwa yake cewa yanzu muminai za su yi imani su ce ba za mu taɓa su ba, ba za mu jarrabe su ba, sai an jarrabe su. To wannan tana daga babin jarrabar mumini wanda za a daga darajarsa da ita, ba babi ne na azabta mumini ba, daga wanda azaba ta taho daga Allah dan ta azabta shi, ba wannan bace ba. Ita wannan ba ta tsallake wa mumini ko ba mumini ba, in ta jarraba ce. Amma su tasu an aiko su ce ba dan jarraba ba, kawai dan a halakar da su.
Sauran waɗannan. Da haka wannan shi yasa muminai ba za su shiga ba. In ba haka ba, muminan cikin ainihin malamai, daga cikin waliyai, daga cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai su ne waɗanda Allah zai tseratar saboda imaninsu. To sai kuma magana ta tashi daga kan ciratar annabta, wanda annabanu Isra'ila an ce wajen annabi 70 aka yi a cikinsu. Aiko wannan, aiko wannan, aiko wannan, duka su aiki da shari'a Annabi Musa. Katsam suna nan ba ba sa nan ba. Allah ya ce an gama aiko annabawa a cikinku, yau a Larabawa za mu aiko. To annabta ta yi intikali, ta tashi daga Banu Isra'ila ta faɗo cikin Larabawa, kuma a faɗo wata faɗo wa annabi Muhammadu. Magana kenan da za mu shiga.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum. Allah ya ce haƙiƙa ku Qurayshawa, anzalna ilaykum wa izzati wa jalali, na dantse da girma da buwaya na, na saukar wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, annabin da yake balarabe, kitaban, littafi, fihi zikrukum, a cikinsa akwai ɗaukakakku. Ba abin mamaki ba ne ba a saukar da abin da yake ɗaukakakku ne kuma a ce ku kuka fara bijire masa? Abin mamaki ne wannan. Ƙur'ani ɗaukaka ce ga Larabawa ta hanyoyi da yawa. Na farko dai an saukar da shi a ina? A garinsu Larabawa. Faɗin duniya gaba ɗaya annabi duk annabinta ne, amma Allah bai zaɓi ya saukar da littafinsa ba sai a Larabawa. Faɗin duniya gaba ɗaya ya koyi yare kala-kala, Allah bai zaɓi wani yare ba sai Larabci. Faɗin duniya gaba ɗaya akwai halitta Allah, Allah bai zaɓi kowa ba sai annabi Muhammadu da yake a cikin ku ku Qurayshawa. Wannan duk ba ɗaukaka ku ba ne ba? Fihi zikirukum, a cikin Qur'ani akwai ɗaukakar ku, ɗaukakar ku ce sauka Alƙur'ani ga annabi Muhammadu Balarabe, ga ku Larabawa, ga ƙasar ku ta Larabci. Wannan bai ishe ku ba? Duk wani wanda yake har ila yawmil qiyamati, in dai zaka fahimci addini fahimta sosai, dole sai ka san Larabci. Wani yaran baya iya sanar da kai addini yadda ya kamata da zurfi, dole sai da Larabci. Ka ɗauko dukkanin waɗannan shugabannin mazhabobin da ake yi gaba ɗaya Larabawa ne. In ba Larabawa ba ne ba, to da Larabci suka yi karatun, da Larabci suka karantar kuma. Da haka ba za ka to iya sanin lugga da lankwaye-lankwaye da lankwashe-lankwashe da fahimce-fahimce Larabci yake da shi ba in baka shiga cikinsa ba. Ai idan daga inda wani yaran za a sanar da kai, za a sanar da kai kawai fassara da wani abu, tarjama, amma ba ta ɗauki duka abin da saƙon yake ciki ba. In kana so ka san duk abin da saƙon addini yake ciki, sai ka shigo cikin shi abin da aka saukar da addinin da shi yaran, sai ka san shi wallahi. To wannan bai isa ɗaukaka ga Larabawa ba. Duk mai son ya fahimci addini sai ya san yaran ku. Yanzu kai ina ruwanka da wani yare? Yanzu har mutu sai na iya wani cana? To me ruwana da shi? Ko gara Turanci ma a ce ya zama yaren duniya ko a garinku ko a wani wuri, amma yanzu me da calanci da wani can ga sunan dai yarurruka, ina ruwanka da su? To ai ba dan Larabcin ba, shi ma ba dan addini ba, wani shi ma ba ruwansa da Larabcin sai ya yi shi, amma dole sai ka yi shi. Ko baka san ma'anarsa ba, dole sai ka yi shi in kai musulmi ne. Ka zo sallah, ko ka zo sallah da Hausa za ka yi ta ko da wani yaren za ka yi ta? Zaka dole ne wanda yake son fahimta addini sai da Larabci. To wannan bai sai ya zama cewa falala Allah gare ku ko Laraba ba. Fihi zikrukum afala taqiluna, ay afala taqiluna ma faddala Allahu bihi, ma faddalakum bihi ala ghairikum. Allah ya fallanta ku da wannan kasancewar Qur'ani balarabi, annabi balarabi, an saukar da Qur'anin kuma a garin Larabci. Wannan ya isa a ce kun gane farala da aka yi muku, Allah ya nufi wata farala gare shi, tuminu bihi, a ce ku imani da shi alqur'anin. Amma ba su yi ba. Duk da haka wasu can suka tsallako suka dinga cappa irin su Salmanul Farisi, suka taho daga wata uwa duniya suna ta neman inda abin yake, har suka zo inda abin yake. Ku ga ku ne masu abin ma, ku ko ba ku sallama ba. To haka kuma lamari da yawa kake ganin sa, da yawa kana ganin sha'ani na Allah, sai ka ga wasu daga can tsallake suke zuwa suke dosana, amma na gindin abin sun kau da kai, sun yi koburis. Haka aka fi samu. Dukkan manyan bayin Allah nan zaka samu manya-manyan almajiransu daga wasu ƙasashen suka zo, ba na inda suke ba ne. Su suka zo suka zama wani abu, suka koma garinsu da abin kuma. Haka yake.
To alhamdulillah. To
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Haka dai wannan tahzirun mutakarrar kenan, ana ta dai ƙwanƙwasan mutanen Makka kan cewa ku gargaɗu fa, ku san abin da kuke ciki fa, saboda kaɗai kun yi sa'a ɗin, kamar yadda ake ta faɗa dai, kun yi sa'a an ɗauke kara a kanku. Sabaqat kalimatu min rabbika, kawai kalma ta rigaya daga Allah cewa ba zai halakar da annabi al'umma annabi Muhammadu ba irin abin da halakar wadda yawan na baya. In ba dan haka ba, ai da tuni an sha an gama. In Allah ya yi nufin zuba wasu al'umman, sai ya zuba wasu daban, ba ku ba. To amma Allah bai niyya haka ba. To ana ta kwankwasa su cewa dai ku gane kam kasamna min qaratin, da yawa daga alƙaryar da muka karya muka halaka ta, kanat zalimatan, ita ma da ta kasance azzalima da shirka, ta shi shirka, ta hada bautar Allah da wani. Allah ce ba mu batta ba, mun share ta, mun karya ta. To ku ba mu karya ku ba. Wa an sha'ana ba'daha qauman akharin, muka karya al'umma, muka halakar da ita, muka share ta, ko muka yi wasu sababbi fil a bayan ƙasa muka ɗora. Malaman tarihi suna ta bibiyar akwai alƙaryun da aka yi haka ɗin, wanda su ɗin aka yi aike ɗin ba su karɓa ba, ba su yadda ba, kuma aka gama da su gaba ɗaya, kuma aka sake shimfiɗa wasu. Allah yake gargaɗa Ƙuraishawa cewa ga irin halin mu, ga al'adar mu, dan dai ku ba za mu yi muku haka ba, amma ku san hakan irin al'adar mu ce da sunnan mu ce, to ku kiyaye kanku kenan. To
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma ahassu ba'asana, sai Allah yake ba mu labari al'ummatan da ya halakar din, lokacin da ahassu, al-ihsasu shine jin wani abu daga ɗayan abubuwa guda biyar, ko ka gan shi, ko ka ji shi da kunne, ko ka taɓa shi, ko ka shinshina shi, ko ka ɗanɗana shi, shine ihsasi. To su waɗannan mutanen waɗanda aka halakar, kafin halakarwar sai suka yi ihsasi, imma na ganin ko na ji. Suka yi annabin da aka aiko musu ya gaya musu cewa in kuka kauce to ga wata azaba nan za ta taho muku. Suna ta zinɗe azaba kuma yau ina take, gobe ina take, jibi ina take. To falan ma a hasu ba asara, ran nan kuwa sai gata. Sai suka fara ihsasi. Mai ihsasi bata zo ba gaba ɗaya, amma ko dai sun leko sun gano ta da ido, sun ga wani margamargan wani abu na tahowa da ba saba ganin sa ba, ko kuma sun jiyo wata irin rugugi da ƙara da ba saba jin su ba, sun san azaba ce ta taho. To me ya faru? A hasu ba asana idahum min hayar kudun, sai ga su yarkuduna, suna zabura a guje, suna iba wani abin da za su iba, ba ma wani abin da wani zai iba, yana suna fita daga gidajensu a gudu. To ina za su? Ba su san inda za su ma nan mamallakin wanda ya turo azaba ba ne, nan ma wajensa ne. To ina za su? Babu. Me ayat gaba ta ce?
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Sai aka gaya musu, aka ce ina za ku? La tarkudu, kar ku ringa gaggawa, ina za ku fita ku je kuma? Warji'u ila ma utriftum, kuna cikin ni'imar ku, kuna cikin daɗin ku, ku dawo zuwa cikin abin da kuke jin daɗi, jin daɗin ku, ku dawo cikin sa mana. Wa masakinikum, ku dawo gidaddajin nan naku manya manya na alfahari mana, wanda kuke yanda kuke so a cikin su. Ina za ku kuma ku, ina za ku fita ku bar su kuma? La'allakum tus'aluna, ku dawo ko a tambaye ku. Khadimai na nan a bayan a cikin gidanku wanda suke tambaye ku me za a yi kuma, yalla bai me za a yi, ku dawo mana. Ko kuma da a tambaye ku cewa ina karetawar da kuka yi, ina za ku? To kaga wannan, wato wannan tambaya ce da ake cewa ta wato ta tahakkumi, ta gatse. Ai ku dawo din ba umarni ake musu na su dawo ba, su ma sun san ba wannan umarnin ba ne ba. Irin wannan Allah yana wa bayinsa waɗanda suka bijire daidai lokacin mutuwa ko kuma a ranar alkiyama irin waɗannan kalmomin na gatse, kamar a lahira da za a ce wani zuk innaka antal azizul karim, ai mai girma mabuwayi a duniya, to ɗanɗana azaba yau ga ka kai ne a nan, jiya kuma kai ne a duniya kake cewa a je a kira suwa ne, a ɗauko mun wane, a azabta mun wane, kai ne al'azizu alkarimu ko a wurin mutanenka, to zuk Ya kai azizu karimu, ina azizu da karimu a wuta? Ina izza da karamci a wuta? Ai babu. To amma ake gaya masa kai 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 azizi ne, karimi ne, kaga gatse ne wannan. Ko kuma alam ya kuma nazir, in sun yi ihu, in ihu aka ce, ah, wai ku mai gargaɗi bai zo muku ba ne ba? Alubala wallahi ya zo. Ai kaga wannan tambaya ai duk gaba ɗaya ba wai ta tambaya bace ta ba dai ta gatse ta habaici da ba'a. To su ma nan da aka ce la tarkudu warji'u, a ina za ku? Ku dawo mana, ku dawo gidan dajin naku mana, ku dawo cikin ni'imar taku mana. Ina bari ka ji maganar su, sun san ba nufin ake su dawo su kuɓuta ba.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu, kamar suna ba da amsa akan cewa an ce ku dawo gidaddajin naku mana, ku dawo cikin ni'imar taku mana. Suka ce ya wailana, wallahi mun san kawai mun gama, ya ke halaka inda duk kike zo mun san lokacin ki yayi. Ya wailana, ya kai can mu, inna kunna zalimina, haƙiƙa mun san ba zaluntar mu akai ba, mu ne azzalimai. Sai da suka kawo abubuwa na takidi, inna sannan kunna, suka kawo labiri ismi, jumla ismiya, inna kunna zalim, haƙiƙa mu mun kasance wallahi azzalimai kawai. Ma'ana wannan azabar mun san sai ta zo la mahalata, kuma mun san ba zaluntar mu aka yi ba, an gaya mana za ta zo, mu ne muka kiyarda. Annabi ya ce mana ga abin da zai fidda mu daga azaba ba mu yi ba, to yau ta zo, to inna kunna zalimin, haƙiƙa mu mun tafi. Allah kiyashe mu. An ce wannan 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 duk wani kafiri da zai mutu sai ya haɗu da wannan kafin mutuwarsa, sai ya tabbatar wa da kansa ya zalunci kansa, ya san ya tafi, kuma kalmomi da za a gaya masa sai Allah ya kaɗai na abu cewa to yanzu ka hana wanda zai kaza, ina wanda kawai zai ce ya tafi, ai ya san ya tafi. Allah kiyashe mu.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Fama zalat tilka da'awahum qalu ya wailana, da suka ce kai can mu, kai can mu, wayyo Allah mu. Allah ce ma zalat tilka da'awahum, wannan abin da suka faɗa ɗin nan bai gushe ba, shine abin maimaitawarsu, shi suke ta faɗa, yuraddiduna ha, suke ta maimaita ya wailana, ya wailana, ya kai can mu, haka hatta ja'alnahum hasidan khamid, har sai da muka sa su hasidan girbabbu, hamidina matattu, aka tashbihi baligi, hatta ja'alnahum hasidan ay kazzar il mahsudi, sai aka shafi adatu tashbihi din, ko kuma kannaril hamida, kamar icce da yake da tsaye danye, ko kuma shuka da take danya, wato nunanna, sanda suke a raye kenan suke yanda suke so. Allah ya ce sai muka mai da su hasidan kamar kuma busasshen sanda ta bushe ita shukar aka girbe ta ƙasa, ta faɗi ƙasa kenan. Kuma hamidin aka mai da su kamar wuta, an ce an kashe ta. Ka san wuta tana da rai ba? Tana da rai ba? Me yasa in ka je aka cewa kashe ta? Ai wanda aka kashe ba ya mutu ba? To ita ma ba ce ake kashe ta ba? To tana da rai kenan. To sun mun mai da su hamidina, su ma matattu kenan, kamar yadda ake kashe wuta. Tashbihi ne baligi. To abin da ake kaga aka ce ba ma zalat tilka da'awahu, kun ji da'awar waɗannan mutanen fajirai yan wuta da wuta za su shiga, su da'awarsu qalu ya wailana inna kunna zalimin. To ina irin bambanci tsakanin sama da ƙasa da kuma da'awar waɗanda Allah yake cewa da'awahum fiha, su kuma subhanakallahum. Hadha da'awahum qalu ya wailana, da'awahum subhanakallahum. Bambanci kamar sama da ƙasa. Su waɗannan bayan Allah da suka shiga cikin aljanna suka ji daɗi, da sun ɗaga ido suka ga wani alkuki, suka tambala hannu suka kawo daɗi, su ce subhanaka ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, subhanaka allahum, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya Allahumma, ya Ubangiji abun bautar kowa da kowa wanda ya cancanta a bauta masa. Da sun tafka daɗi, da sun taɓa daɗi, da sun ga daɗi, da sun shiga daɗi, da awahum kawai subhanaka allahum, kawai duk wani motsi na jin daɗi subhanakallahum. To wannan su kuma waɗancan ma zalat tilka da awahum ya wailana, ya wailana inna kunna zalimin. Allah kiyashe mu, Allah ya sa mu wannan ce kalma mu ba waccan ba.
To.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama ba, ba mu halicci ƙasa ba, ba mu halicci abin da yake tsakaninsu ba, la'ibin, halin kasancewa dan muna nufin wasa. Allah ya ce ba mu halicci sama ba haka kawai dan wasa, ba mu halicci ƙasa ba dan wasa, ba mu halicci abin da yake tsakanin sama da ƙasa dan wasa. Me wasa? Wasa shine yin wani abin da ba ƙasadi, ba manufa. Shi ne akwai bambancin lahu da la'ibu. Shi wasa shine abin da za a yi shi kamar yadda da muke yara da an gaya shi sai mu shiga sai mu ce za mu yi ɗakin Allah, ko sai a yi wasa kenan. Mun gawa kuma sai mu doke shi ya rushe, ba wani amfani, bai da ba shiga za mu yi ba, ba wani abu kaga ba wasa kenan. To abin da yake ba shi da wani makasadi kawai shine wasa, ba shi da wata fa'ida a cikinsa shine wasa. Shi yasa ake cewa an hana wasa, waɗansu ce an haramta shi, wasu ce an karhanta, wasu kuma sai an halatta. Ya danganta da kuma wani irin wasan ne, wani irin ne wasan. Wasa akwai na halali wanda ma zai a baka lada in kai niyyar yinsa dan Allah. Idan kai niyyar yin wasa na doki da nufin ka ƙware a sukuwa, musamman a lokacin baya da dokuna ake yaƙi, tseren dokuna, wannan halal ne kuma ana so ma saboda mutane isti'idadi ne, a iddu lahum mastata'tum min quwwatin, wannan yana ciki ai. Kun wa min ribatil khayl ma sai da aka ware wannan, haka wannan yana da kyau. Wasa da iyali shi ma lafiya lau, yana da kyau. Kana baka ji labarin sunniyancinsa ba ne? Shugaban duniya da lahira suna tsere da Aisha, tsere ba to wannan ai kaga shi ne dai nishaɗi ne wannan da iyali yayi da kyau. Wata rana ta tsere masa, wata rana shi kuma ya zo ya ce na tsere miki nima. To ko ba irin wannan ba, duk wasa wanda zai faranta rai kai da iyali lafiya lau, amma kawai ka dai tsarin yadda kuma kada a wuce gona da iri. Yawa akwai wannan, kar ka zama kuma an rena mutum kuma haka. Yawa haka to haka wannan shine. To kuma aka ce ma duk wasan da kowane ma iri ne wanda ya kuɓuta daga abubuwa guda uku, to ana ganin zai iya zama halal ne. Duk wasan da ya zama ba za a tozartar da wani abu na haƙƙin Allah, kamar wani abin da zai zama ko sallah a ce ba ta wuce ba an tsaya an yi ta, ko kuma a ce babu wani abin da ya shafi giya ko mata ko yayewa al'aura, duk waɗannan abin da shari'a ta ƙi ne, ko ba a wasa ba ko a ma. To idan wasa ya haɗo da su haramun ne, ko wasa ya zama cewa wani abu ne na caca ko makamancin wannan, duk wannan haramun ne. Amma idan ya kuɓuta daga wannan, ɗaya kenan zaka ce ya zama duk abin da shari'a ta hana bai wofinta daga, ya fita daga ciki, ɗaya kenan. Na biyu, ya zama cewa babu cutar da waninka, ba za ka cutar da waninka a cikin wasan ba, ka ji wannan? Sannan ba zai haɗa gaba tsakanin wani da wani ba. To in dai babu waɗannan, haƙƙin Allah ba tozarta shi, ba zai haifar da gaba tsakaninka da wani ba, ba zai cutar da kai kanka ba ko waninka, to shi kenan wannan babu laifi, ba sunna ba ne, amma sai a iya cewa ya halatta. An gane? Musamman ma idan ya haɗo da abu guda biyu. Wasu suna ganin ko wannan abubuwan sun fita a cikin wasan to makaruhi ne, ba haramun ba ne, amma an karhanta, an ƙi. Dalili, saboda idan baka yi shi ba za ka iya yin wani abin da ya fi shi amfani, ka amfani lokacin fiye da haka. To kaga shi wannan suka kalla. Amma wani dalili na shari'a da za a zo a ce wannan haramun ne, to lallai suna ganin waɗancan ukun sun shigo, ko dai abu ne da ya shafi cutarwa ko caca ko wani abu makamancin wannan, ko kuma An tozartar da haƙƙin shari'a a ciki. Wannan makamantan waɗannan abubuwan haka. To amma in ba waɗannan, to duk da haka sai wasu malamai suka ce akwai ɓata lokaci, zaka makaruhi ne, akwai rabkana. To sai wasu suka ce a in dai ko da a ce akwai ɓata lokacin, in dai ya kuɓuta daga waɗancan abubuwan, to idan kuma wasu abubuwa guda biyu sun ƙaru, to wannan ana son sama. Menene ya zama akwai babu waɗancan ukun da a ringa sa su akan mizani da farko su wuce tukun ba komai na waɗancan da na faɗa na farko, to sannan ya zama zai amfanar da mutum wajen ƙwaƙwalwarsa. Kashi shi abin wasa ne, amma lalle ƙwaƙwalwarka za ta kaifafa ɗaya kenan, ko jikinka zai ƙwari. Wasu tsalle-tsalle ne mai sa jiki ya yi ƙwari, za ka samu energy, za ka samu abu kamar yadda ake ce cututtuka da yawa ga sanan sun maganinsu shine waɗansu wasannin ko guje-guje. To amma dai duk a tattara cewa babu waɗancan guda uku, komin lafiyar da za ka samu idan haƙƙin shari'a ya shigo ka ƙyale, nemi lafiyar ba ta nan ba, ta wani wurin daban. To Allah dai ya ce ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. To me yake nufi da wannan shi a nan? Cewa ba mu halicci sama dan wasa ba. To dan me mun halicce ta da ƙuduran mu dan bayi su kalle ta su girmama mu. Kar su kalle ta kawai sun koyar da kai su ga cewa an yi ta haka nan kawai. A'a, ba mu halitta ba. Ƙasa da kake takawa, duk inda ka ɗaga ƙafa za ka sake mai da wata ka ce subhanallah khaliqal ardi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mahalicin ƙasa. To kai ka san da wata manufa kenan, kai godiya ma akan manufar. Ko kuma abin da yake tsakanin sama da ƙasa su ne mu kenan. Kai kanka ka kalli kanka ka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi ka yake kake haka, dan ba an yi ka dan wasa ba, kai ma ba a yi ka dan wasa ba. To ka yi amfani da abin da aka yi ka dan shi, shine dan bauta. To
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Law aradna an nattakhidha lahwan, Allah ya ce da mun nufi, da nufi muke yi mu riƙi wasa, wani abu a matsayin wasa, lattakhadnahu min ladunna, ai da mun riƙe shi a wurin mu, ba a wurin wato masu cewa abin da wasu ke cewa ma lahau din mata kenan ko kuma ɗa a wani yare na larabci ko wani yare daban wanda ya shigo larabci, to sunan imra'atu ko waladu lahau. To da za mu riƙi ɗa ko mu riƙi mace, da mun riƙa daga wurinmu, ma'ana daga hurul ini ko daga mala'iku. To ya za a ce mana cewa muna da ɗa har ma ɗan gashi nan ya zo ya yi ta magana da mutane? Ai ba zai yiwu ba. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. In kunna fa'ilina, inda mun kasance masu riko, to da ba a cikin halitta waɗannan naku za mu riƙa ba, daga halitta irin tamu za mu riƙa. To shi sa a nan ne ake cewa, kuma a nan ne ake ƙara fassara ayoyi da suke zuwa ɗin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa kamar la in ashrakta la yahbatanna amaluka, da ka yi shirka da aikinka sai ya ɓaci. To har sai wasu ke gaggawar ganin cewa kenan kamar ana tsoratar da shi da kai ya shirka. A'a, akwai abin da dan sharaɗi ya zo masharudi ya zama mustahili ma, kamar nan ɗin sharaɗi lau aradna an nattakhidha lahawan, ya riƙa mustahili ne ma. To haka shi ma can shirkar a wajen annabi mustahili ya ce, kasancewa sharaɗi ya zo masharudi ba lalle ya zo ba, yana iya zama mustahili ma. Da haka ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai shirka da haka, to kai kuma fa in kai shirka ba ka ci gidanku ba, ai sai ka hangi wannan. To amma annabin ba magana ya shirkar, kamar yadda a nan ba magana Allah ya riki ɗa ko ya riki wani wasa, amma ya kawo shi a cewa da za mu riƙa, to ai bai riƙan ba can ma, to da zai yi shirka ai ba za a yi shirka ba, kamar yadda nan ma ba za a riƙan ba, ba a riƙa ba. To
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bal naqzifu bil haqqi, Allah ya ce idrabi ne nan an ittikhadil waladi, ba cewa da mun nufin rikon ɗa da mun riƙa daga wurinmu ba. Allah ya ce bal ba za mu riƙa ba, ba mu taɓa riƙon ɗa ba ko ba za mu riƙa ba. Shi ne aka yi jifa da maganar, ice na ƙazibu bil haƙƙi, muna jefa gaskiya alal baɗili akan ƙarya, faya da maguhu sai ya daga-daga da ƙaryar ko ɓannar, fa'iza huwa zahik, sai gashi ta wargaje. Allah ce muna jefa gaskiya kamar ka ɗauki dutse ka jefi wani abu, to dutse ita ce gaskiya, abin da dutsen zai gurmatsa shi ne ƙarya ko ɓarna. Da an jefa gaskiya kan ƙarya sai gaskiya ta raga-raga da ƙaryar, sai ka ga ƙaryar ta riga ta tafi. Allah ce falakumul wailu mimma tasifun, azaba da ba ne ku mutanen Makka ya tabbata gare ku ga abin da kuke sifanta Allah cewa yana da shi, wai yana da ɗa. Dan haka ba haka ba ne ba, gaskiya ita ce Allah bai riƙi ɗa ba, kuma wannan ita ce tabbatacciya da za ta rotsa maganar da kuke ta yi cewa kuma Allah ya riƙi ɗa ɗin. Kuma wannan abin da Allah ya faɗa na ƙaziful haqqa alal baɗili sunna ce mustamirriya duk a cikin mu'amala, gaskiya tana rusa ƙarya. Kakkaza ci kana shuka ƙarya, irin ya fito kai ta ci kana kwance, wallahi sai gaskiya ta faɗo ta gama da kai da kai da irin da ka shuka. Duk mutumin da yake shuka ɓanna ko yake ƙarya, akwai ranarsa da za ta ƙare. Abinda ranar wanda ba ta ƙarewa ranar mai gaskiya. Shi sa ba taɓa cewa yau yau gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai ƙaryarka ta ƙare. Me yasa? Saboda naqzifu bil haqqi alal batil, muna jefa gaskiya kan ƙarya sai gaskiyar ta raga-raga da ƙaryar. Duk mutumin da ya fito a wata sifa daban wadda ba sifar sa bace ba, sai Allah ya kwashe wannan sifar ya nuna ga sifarsa ta hakika, ya kwashe ƙaryar ya bayyana ta. Gaskiya ce za ta zo ta kwaye sifarsa ta ƙarya a ganta. To mafi kyau kawai tun farko ma ka yi gaskiyar, in an kwaye ma gaskiyar za a tarar. Haka ya kamata maganarka ta zama gaskiya, aikinka ya zama gaskiya, kuma wannan ya zama ko a cikin gidanka. Kakka sake kaga waɗanda ka mallaka ne waɗannan, wallahi kallon ka suke ta yi kawai, da iyalanka da 'ya'yanka, muddin kana musu ƙarya kana abu, sun gane ka suna ji ba inda za su yi, baba ne kawai, ba inda za su yi. Saboda ai shi na waje wani zai kare ka ce maka ƙarya kake, to ai ɗanka ba zai ba. Ko matarka in mai ladabi ce, shi ma kaji na ce in mai ladabi ce, don mai wata marar da ba kare ita makaranka ce ta ce maka ƙarya da ke ba. In aka yi sa'a ba mai ɗan ladabi ta ce maka a gaskiya ba haka ba ne, to ba haka ba ne, ai ƙarya kake kenan kawai. To haka yake. To amma kawai in kai gaskiya, duk yanda aka je aka dawo gaskiya ce, shikenan. Haka ko yaro ne kace je kaka dawo in baka, kai da baka bashi ba, kakka ce ka kore shi ne da je kaka dawo in baka, wai ka kore shi. A'a, in ya dawo ya ce baba ina ki, kace gashi nan, kace gashi nan. Ko shi yaron yanzu in kai mar haka gobe ji baka, in ka je kala wanda ce a baba, to zai ce ya san ba ka bashi ba, to in ya dawo din ya haka. To
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Walau man fi samawati wal ardi, Allah na ta kawo hujjoji da suke nuna ba shi da ɗa, bai riki wani kowa ba, kowa bawansa ne, shi Ubangiji ne. Kuma ya ce lahu man fi samawati wal ardi, duk abin da yake sama nawa ne, abin da yake ƙasa nawa ne. To da me zai mun? Me zai mun? Yace idan kuma so ake yi ayi wani abin da kake sa ɗanka yayi saboda ɗanka ne, ya ce to wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi, waɗanda suke a wurin Ubangiji maɗaukaka magirmama a wurin Ubangiji, la yastakbiruna, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bautar Ubangiji, wala yastahsiruna, kuma ba sa kosawa, ba sa girman kai, ba sa kosa. Ka ji fa abin da yake sa ba a iya ibada, wannan guda biyu.
Duk wanda bai ibada ba, ɗayan biyu ne ya same shi wallahi. Ko a ƙasa ne, ba mala'iku ba. Kaji sifan mala'iku, abin da ya sa ba sa dainawa, ba sa girman kai da aka ce su yi, kuma in suka fara yi ba sa jin sun ƙosa, ba sa gajiyawa. To duk mumini me yake jawowa kake ganin ka sare daga ibada? Ɗayan biyun nan ne. Na ɗaya, girman kai. Wannan ba cika samunsa ga mumini na gari ba. Kuma shi girman kai da kake ji ana cewa girman kai yana da wato falafalai guda biyu. Akwai irin na shaidan, akwai kuma girman kai na ciki ciki wanda bai kai na shaidan ba. Irin na shaidan shine ka fito fili ka ce bazan ba saboda ni bazan ba. Kaga wannan girman kai kenan, shaidan haka ya fito yayi. To amma a duk lokacin da aka ce maka Allah ya ce ka yi, kuma baka ce ba za ka yi ba, ka fito ka ce wani bazan ba, amma ka ƙi yin. Ga mun ne. To me yasa ka ƙi? Wanda ya sa ka bai isa ya sa ka ba. In ya isa, me yasa ka ƙi? Wannan girman kai ne kawai. Dole a ƙirga shi haka. Don in wanda ya isa ya sa ka, kuma ka san ya isa, sai ka yi. In ka ƙi, to me yasa ka ƙi? Saboda kaga wannan wani abu ne ana cikinsa, haɗari ne babba. Saboda shi wanda ya girman kai ya ce ba zai yin ba, ai bai yin ba. To kai ma da baka ce ba za ka yi ba, to kuma baka yin ba, to ba ɗaya ba kenan. Kaji abu ɗaya da yake sa bawa idan wato bai tsaya ya kalli girman Allah da ya sa shi abu bai, to girman wanda ya sa ka abu shi ke sa ka yi abu. Kuma idan wannan ya kau daga zuciya, shi ke sa ka bar abu. Kawai shi kenan, magana kenan wannan. To idan yanzu mutum Allah ne a zuciyarsa, ganin girman zatin Allah ne a zuciyarsa, da haibar Ubangiji, da kwaɗayin kusancin Ubangiji, yaya zai daina abin da Ubangijin yake so saboda Allah? To ɗaya kenan abin da yake sa mutane ba sa ibada gaskiya, ɗan jin wani abu. Ko da ba a fili ka fito baka jayayya da Allah akan cewa ba za ka yi ba dan bai kai, a ka san ya wuce haka, amma ka ƙi dai. To lazimin abin kai, lazimin abin kai ba kai wancan kiriri ba za ka ce girman ba sunansa girman kai ba, amma lazimin girman kai kenan, abokin girman kai ne wannan abin da kai. To abu na biyu kuma shine kosawa. Shi kuma wannan shi yafi samun mumini. Kana sallarka raka'a kaza raka'a kaza haka kawai, shi ba gaba kace take ciwo ba, lafiyar kalau, kuma ka san ƙara samun kusanci kake, kuma kawai ka ji ni ba zan ba zauna. Kosawa, na kosa. To wannan shi kuma kaga kosawa ita take yanke bawa daga barin ayyuka da yawa, da zikirai da salloli da karatun alkur'ani. Kosawa shi ɗan yake sa maka malal, ka ji kawai ya ishe ka. Kuma in ka gama fa, in ka gama wannan cewa ya ishe ni ba zan ba, in ka zauna haka za ka yi kawai haka, in ba sa baka ɗauko wani abu shirme ma ka dinga yi, ko ba haka ba? To kosawa, to Allah ya sifanta mala'iku cewa su ba sa girman kai kuma ba sa kosawa. To sai me? Shi ne abin da ayat ta gaba ta faɗa.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila, suna ta tasbihi, kamar an tambayi Ubangiji da kace ba sa kosawa daga barin ibadarka kuma ba sa girman kai, me suke yi? Allah ya ce yusabbihuna al-laila, suna ta tasbihi da daddare, wan nahara, da rana, la yafturun, ba sa yankewa, ba huta, ba hutu kenan. Shi sa aka ce tasbihi a wurin mala'iku kamar lumfashi a wurinka, kana yanke shi. Wani abu na sa dan zaka tashi tsaye ka ce ba zan yi lumfashi ba sai na tashi tsaye, ko zaka zauna, ko kana wani aikin a ce ka aje lumfashi sai ka gama wannan aikin da zaka yi. Wani aikin baya hana ka lumfashi, kana wani abun kuma kana lumfashi. To duk abin da Allah ya sa su suna yi, suna waɗansu ayyukan ai bayan tasbihi, to suna yin su amma la yafturuna, ba sa yankewa daga barin ci tasbihin, kamar yadda baka yankewa lumfashi. Wannan to yanzu ba an ba mu sata amsa ba na. Ai ka san abin da Allah ya fi so ba shi za su yi ba. To tunda ba sa yankewa da shi, ɗauki hanya kai ma, ce aka kai ma kakka yi. Ɗauki tasbihi na Allah, ka ɗauki ibadan mala'iku malam, kai ta tasbihi duk sanda ba wani abu kake ba wanda kai zai iya ɗauke ka ka kasa tasbihin. To ita yin tasbihi ko ciniki kake nawa nawa Kaza kaza an siyar, eh, ban siya ba, eh, subhanallah. Yana tsaye yana wajen yana duddubawa, shi mai duba kayan. Ka ci gaba da tasbihinka. In ya dawo wurinka, to gaskiya wannan nake so, to wannan kake so, eh, to shikenan, to ɗauki, to nawa ne, eh, kaza, to shikenan, to sai an jima. Subhanallah alhamdulillah subhanallahi alazim. Ka ci gaba da tasbihi malam. To in ka kulle kantinka kai yininka wannan, to ka hada tsakanin ciniki da ibadan mala'iku tasbihi. In an zo sai ka inda zuwa zaka gida ka zube abin da ka ci, sai ka zuba riba wadda ka ci a kanti da kuma riba da ka samu a wurin Allah ta tasbihi, sai ka hada ka ƙirga. To an ba sa ba sai ka fita kai ba riba ba wanda ya zo ya siya kuma baka yi tasbihin ba. Da Allah wannan fa faɗakarwa ce muke wanda ke za ka samu mutane an fita kasuwa tun tara ana kasuwa ana zaune, ba tasbihin ba komai kuma ba cinikin, kuma ka gama kulkacin ka dawo. To lalle mutum ya ɗauki hanya wallahi. Duk sanda ba wani abu kai ba bai ɗauki hankalinka ba zai tun da baka da kai irin siga irin ta mala'ikun. Tunda shi kai yanzu in ka zo kana magana ko da iyaye ko da ɗaɗa ko umarni ko me, ai ba za ka haɗa tasbihi da magana ba, ba za a ce duk biyun kake yi ba. Dole in kana magana magana kake. To kai dai daga kayan ke daga abin da shine muhimmi a lokacin da kake yi, to faɗa zikirin Allah da tasbihi. Wallahi za ka ji irin rayuwar da zuciyarka za ta yi, za ka ji rayuwar da za ka yi, kuma ma za a shaƙo ma wata iska ta riba ta farin ciki a cikin kasuwancin naka ma. Kuma shi ne za ka ga ka fita baka cinikin ba, wallahi ta farin ciki, ka san ba asarar zaman banza kai ba. Yana da kyau mutane su ɗauki wannan layin, ko ba a kasuwa ba, kakka ce sai a kasuwa. Ke ma matar gida, duk abin da kike yi wanda ya zama na dole da kin gama, zauna ki ta tasbihi. In ba mijinki ne ya matso ba, shi da wannan shi ma nan wani tasbihin zaki, wata ibautar zaki. To ko hira ake yi da mace da miji, wannan ai shi ma wani lada ne wannan. To kai to.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah ya ce am ko kuwa dai bi ma'ana ballil intiqali na intiqali daga waccan magana zuwa ko abin da ya hana ba su bauta wa Allah shi kadai ba. Ittakhazu alihatan, sun riki waɗansu gumaka a matsayin Allah, min al-ardi a ƙasa, hum waɗannan gumakan Allah ya ce yake tambaya, yanshuruna ko yunsharuna? Idan ka ce yanshuruna, suna raya matacce yadda muke rayawa, to kuma abota wanda baya rayawa daga mutuwa, ko kuma hum yunsharuna, su waɗannan gumaken su za su tashe su ranar alkiyama. A ina su ma tashe su za a yi. Da haka ba wani dalili a nan na tauhidi akan abauta wa gunki ƙarara da ya bayyana abauta wa gunki baya rayawa, to wanda baya rayawa ba abauta masa ba, to baya ma kashewa ma gunki, inda ba a yi rashin sa'a ba, mutum mai bautarsa ya zo a ce irin nan na gegen ne kawai bai zauna daidai ba, ya faɗo rum, ai kaga wannan to amma wannan ai shi ma dai Allah ne ya kashe ka, ya faɗo ba da abin bautar taka, ba gunki ne ya kisa ba. To
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Waɗannan dalilai ne, dalili ne na hankali ko gamar hankalin ma, ma'ana mai hankali sama-sama ma in ya tsaya ya ji wannan zai gane cewa lalle Allah guda ɗaya ne, ba alloli da yawa ba ne. Domin wannan tambaya ce Allah ya kawo, ko kuma hujja ce Allah ya kawo ta hankali ba ta nassi ba, wadda za ta nuna Allah shi kaɗai ne. Yace lauka na fihima, da a ce a sama da ƙasa gaba ɗaya akwai alihatun illallah, akwai Ubangiji illallah gairallah. Nan illa dole ta zo da ma'ana gairu, ba istisna'in wanda aka saba inda take cire wani abu daga cikin wani abu ba. In ka ce lauka na fihi ma alihatun illallah, ka bata istisna'i sai ma'ana ta ɓaci. Domin abin da fasarar daidai take, da a ce a sammai da ƙasai akwai alihatun wani Ubangiji gairallah ba Allah ba, lafasa da ta da sama da ƙasa sun ɓaci. To idan ka ce illallah za ka fassara ta a matsayin istisna'i ma'ahudi, Cewa to kamar ka ce da a cikin sama da ƙasa akwai alloli, alihatun, akwai alloli amma ba Allah cikin allolin, to da sama da ƙasa tun ɓaci. Wato inda shi a ciki ba su ɓaci ba kenan. Misali idan da alloli amma Allah ya fice daga cikinsu, to da sama da ƙasa ta ɓaci. Banda Allah kenan a cikinsu su allolin, tunda illallah din banda Allah zaka ce, to da sai sama da ƙasa su ɓaci inda shi fa kenan. Mafahumi mukhalafa, idan da Allah kuma ga wasu allolin sama da ƙasa ba za ta ɓaci ba, amma idan da alloli Allah ya zara daga jikinsa, daga cikinsu kuma ba shi ya fita, to sai sama da ƙasa ta ɓaci. To wannan ba daidai ba ne ai, kai ba a gane ba. Abinda ake nufi a nan, idan sama da ƙasa, a cikin sama da ƙasa sai ya zama sama akwai Allah huɗu, ƙasa Allah huɗu, ba takwas ba? To kuma da Allah na gaske nawa kenan? To da haka ne da sama da ƙasa ba za ta ɓace ba, saboda in sama da ƙasan akwai Allah a cikin allolin na sama da ƙasa, amma da shi Allah zai fita daga cikinsu sai zama su nawa? To lafasa da tada sama da ƙasa ta ɓaci. Wato in Allah ya zara jikinsa ya fita daga cikin alloli, da sama da ƙasa ta ɓaci, inda yana ciki fa to wannan ai magana gaba ɗaya ɓatacciya ce wannan, saboda ba alihatun ɗin. Shi yasa sai ka fassara da a cikin sammai da ƙasai akwai wani ubangijin ba Allah ba, babu su takwas ɗin, sai shi kaɗai ai. To da akwai wani ko guda ɗaya ne ba takwas ba, lafasa da ta da sama da ƙasa lamarin tsarinsu ya ɓaci. Ta ina zai ɓaci? To ta yayin da tunda Allah ya zama biyu ko uku ko huɗu, to wani Allah zai ce to a shirya fa za mu yi ruwa, sai wani Allah ya ce kai kai dakata, ba mu shirya ba, ni ban shirya zan yi ruwa ba. Ko kuma lokaci yayi da za a ba wa na kaza, ce kai ba mutumin kirki ba ne wannan, ni ban niyya kuma in bashi ba, ni ma Allah ne kuma kai ma Allah ne, kai ka so ni ban so ba. Lamari duk ba lalacewa ba, da sama da ƙasa da abin da ke duk lalacewa zai haka. Ko kuma a ce wani Allahn ya fi wani Allahn ƙarfi, wanda ya fi ƙarfi a ce to shi ya ce to sai an yi ko to duk wanda aka fi ƙarfi ba Allah ba ne, Allah ba abin ƙarfinsa. Ko kuma a ce ƙarfinsa ɗaya, ƙarfinsa ɗaya, to sun gajiya kenan daga barin wani ba zai iya haimana akan wani ba, to gajiyayyu ne su duka kenan. Saboda in aka ce ƙarfi ya zo ɗaya, to kowa gajiyayye ne, domin ɗayan ya kasa maganin ɗayan kenan. To babu wannan, to guda ɗaya ne tak mai maganin kowa. Shi ya sa tsarin bai ɓaci ba. Sama Allahnta ɗaya, shi ne kuma Allahn ƙasa. Da haka abin da yake so a sama haka za a yi, a ƙasa haka za a yi. Saboda haka to kaga ba hankali ba kenan wannan. Kuma ka duba ka gani mana, duk wani abin da mutum sama da biyu ko uku ya mallaka sai an yi rigima. Ba a rigima? Wannan gayen da yake so, wannan gayen da yake so, to ya za a yi kuma? Kuma abin ɗaya ne, bari a ce to kowa ya gutsira. Babu. Haka ashe wannan ishara ce izuwa cewa Allah guda ɗaya ne, shi yasa tsari yake tafiya bai yanda yake so. Ko me yasa Allah ya siffanta sama da ƙasa? Anan bai ce wa ma bainahuma ba. Saboda sama duk yanda Allah ya tsara, tun da ya tsara sama har zuwa yanzu, babu wani abin da ya taɓa kaucewa daga yanda haka yake so, haka ya faɗa a yi. Taurari wanda duk yake inza gidansa a nan gidansa yake, ba zai fita ya koma wani gidan tauraron ba. Rana irin tafiyar da take yi haka take tafiya, ba ta taɓa canja tsari ba, saboda haka aka tsara mata. Ubangijin guda ɗaya ne, wani ubangijin bai zo ya ce shi kuma ga yanda yake so ba, shi ko wannan guda ɗayan haka yake so kuma haka take yi. Ƙasa ma haka. To su mutane su aka ba su zaɓi, shi yasa lamarin jama'a yake ɓaci. Shi sama lamarinta bai ɓaci ba, ƙasa lamarinta bai ɓaci ba, amma mu lamarinmu yana ɓaci. Me yasa? Saboda Allah ya danƙa mana zaɓi, ya ce in kana so ka yi da kyau ka yi da kyau, in baka so ka yi da kyau kar ka yi da kyau. Ya danƙa wannan zaɓin. To sai waɗanda suke son su yi ba da kyan ba suka fi, masu san rai sun fi yawa a duniya. Shi sa lamarin yake ta rugujewa a duniya. Da a ce a duniya ra'ayi iri ɗaya ne kuma kyakkyawan ra'ayi, to shi ma da komai da komai bai ɗaya ne tafi, tashin hankali babu, kwanci hankali da arziki, wanda haka za a yi ta yi. Saboda tsari ya zama bai ɗaya, ba ha'inci, ba kaza ba kaza duka. To me zai faru? Sai jin daɗi.
Sai tsari ya tafi. To sama haka take, ƙasai ma haka suke, ba sa kaucewa daga yadda aka tsara. Mu kuwa, mu ma da Allah ya so hakan za mu zama in ya sa tsarin ɗaya ne, amma sai sa tsarin guda biyu, da daidai da ba daidai ba, kuma sai muke yawan ba daidai ɗin ba. Haka kuma ‘yan uwa, wannan mu kalle shi akan kawunanmu, da Allah ya ce da sama da ƙasa da suna da Ubangiji ba ɗaya ba, da sun ruguje sun faɗi. To kai ma haka kake. Idan tsakanin hankalinka da zuciyarka da jikinka idan ba su kalli abu ɗaya ba, rugujewa za ka yi wallahi. Duk wanda zuciyarsa ta sabon banda abin da hankalinsa yake kama ba, Allah take kallo ba, hankalinsa abin da ya kama daban, zuciyarsa daban, abin da yake aikata tasarrufi daban, to zai ruguje. Ba a zama an dunkula an yi abu daidai sai ya zama da hankali da zuciya da jiki abu ɗaya suke hange, kuma shine Allah. To wannan ba za ka ruguje ba yadda sama ba ta ruguje ba. Amma idan ka bari zuciyarka Allah take kallo, amma hankalinka wani Allah yake kallo, jikinka wani abu dama yake shi kuma, to za ka kusa rugujewa. Haka abin da ake so bayi su zama fuskarsu ta Allahu akbar da ta tsaya a gaban Allah, sanda ka ce Allahu akbar, wannan fuskar da ta kalli Allah, to a ce a ciniki ma kallonsa za ta yi, ba za ka fasa wannan kallon. Kar ka fito daga masallaci ka ce alƙiblar ka ɗaya, Allahn ka ɗaya, ka ɗaga ka ce shi ya fi girma, ka dawo amma a ciniki a ganka ba haka ba. Azzalimi ne kai, mai zaluntar bayi ne kai. To a nan Allah ka kalla kuma? Ina kallon Allahnka a can a masallaci? Fuskarka ba ita ce wannan ba a masallaci. Da fuskokin mutane na masallaci za zama isino fuskokinsu na waje. Haba jama'a, da an caɓa, da an ji daɗi. To amma fuskar tana kallon wani wuri daban a masallaci, idan ka fito kuma zuciya tana kallon wani wuri daban. In ba sa'a ba, fuska ce kawai ta kalli ma alƙiblan ma tun a masallacin ma, zuciya ba ta ma tare da Allah. To abin da yake so ɗan adam ka gane dai, Allah ya ba mu ma'auni, ya ce sama da ƙasa da abu biyu suke kallo ba ɗaya ba, da sun lalace sun ruguje. To kai ma idan alƙiblar da kake kallo suna da yawa, ta taho ka kalli alƙibla ɗaya idan ka ruguje. Kuma haka dukkan mu'amala idan aka kullata ba Allah gaba ɗaya aka haɗa aka kalla cikin mu'amala ba, sai ta ruguje mu'amalar. In ƙungiya ce aka kafa, ko mun ta taimako ta meye ta meye duk gaba ɗaya, wallahi idan san rai ne a cikinta sai ta ruguje. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wannan tana shiga cikin komai. To subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi daga abin da masu sifanta shi suke sifanta shi wanda bai sifantu da shi ba.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Eh mana, kaji wata kuma. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambayar Allah dan me kai. Idan ya ɗaukaka ba a cewa dan me ka ɗaukaka wane, in yi ƙasa da wane ba a cewa dan me kai ƙasa da wane, in ya ba wane ba a cewa dan me ka bashi, in ba a bashi ba ba ka cewa dan me ba a bashi ba, in ya ba da lafiya ba a cewa dan me aka bashi, in ya sai rashin lafiya sai shiru, ba mai tambayarsa dan me kai, babu shi. Wahum, su bayi, yus'aluna, su ne abin tambaya. Idan kai Allah ce dan me kai, shi ba mai ce masa dan me yayi, abin da duk yayi duk ɗaya ne. Ita tambaya ana yin ta ne saboda ta cuɗanyi da wani abu. Yanzu idan akwai motoci da yawa waɗanda suke kamfaninnika da suke motoci da yawa, sai na je na siyo Toyota, sai ka tambaye ni me yasa ka sai Toyota? Kenan ga wasu kamfaninnika masu motoci baka saye waɗancan baka saye wannan, kana so in baka amsa. Ko kuwa idan ka gani ina cin wani abu kace me yasa kake cin wannan? Kenan akwai abin da yafi kamata daidai ka ci, ko wanda yafi wannan daɗi, ko wanda yafi wannan lafiya, amma me yasa ka tsage sai wannan zaka ci? Kaga akwai wani abin da shi yasa ka ce haka. To amma idan ka ga matacce ka ce me yasa wannan mataccen baya cin abinci, amma taka ta yi daidai.
Kai mai raye nace me yasa baka ci ba, me kake ci? Zaka bani ansa saboda kaza. To shi mataccen nan me yasa baya cin abinci? To ai ba wani dalili wanda tambayar take da mahalli a wurin. To haka Allah, ba za ka ce Allah me yasa ka halicci sharri? To akwai wani mai halittar daban ba shi ba? Ita mota da kace me yasa na siya, akwai wata motar, akwai wanda suka yi wata motar. Shi yasa kace me yasa na siya wannan ba wannan ba? Akwai wanda shi ya isa ya halicci kishiyar sharrin, sai shi ne in ya ga dama yayi wannan, in ya ga dama yayi wannan. Da aka tunda shi ne a wurinsa duk abin yake, to ba dan me yasa yayi. Inda da wani ubangijin da sai a ce eh shi ya halicci sharri, to me yasa tun daga wani can yana halitta alheri shi bai halitta alheri ba shi Allah? A halitta alheri ma shi ne mai yi. Ba a gane ba? Wato wannan tahaddi ne dai Allah yi. Tahaddi cewa tunda na ce ni ne Ubangiji, kuma na ce ba mai tambaya ta abin da na aikata, idan da mai tambaya ya tambaya, na yi babu to ai. To inda da akwai wani sai ya ce to dan me kai, to ba shi da abu mai tambaya. La yusalu amma ya fa'alu, ba a tambayar Allah akan abin da ya aikata, saboda komai nasa ne. Wani mutum an ce ya zo wajen Aliyu ɗan Abi Talib, an ce kuma wani babban tabi'i ne, sai yake ce masa yanzu kana ganin iza mana'anillahu al-huda wa manahanir rada hal asa alayya ilayya am ahsana. Yanzu idan Allah ya hana ni shiriya kuma sai ya bani bata, ya hore mun in bata, kana ganin Allah ya kyautata mun ko ya muna namu? Kun gane tambayar? To malamin malami ne, ko kuma sai da Ali Dabil in ko shine dama ba wata magana, ai birnin ilimi ne. Sai ya ce masa a'a, ai idan dai ita wannan shiryar da hana ka, idan haƙƙinka ce to ya munana maka, idan kuma tasa ce to faralarsa ce, to sai ba wanda yake so. Ko idan taka ce aka hana ka to ai an zalunce ka, amma in tasa ce to ka bar shi ba wanda yake so. Fa iza ɗaka man yamna'uhu summa man yu'ti idza ma mana'ak. Idan ya baka waye isa ya ce dan me ya baka, sannan in bai baka ba kuma ga yamin wanda zai baka. Wa iza darraka la nafi'a min dunihi wa darra la in nafa'ak. Wa iza darraka, idan Allah ya jero ma cuta ya ce ga tanan na taho ta taho ta taho, la nafi'a min dunihi, ba wanda ya isa amfani da ce an dakatar an dakatar, babu shi. Wa darra la, babu shi. In nafa'ak, in kuma amfani ne ce gashi nan gashi nan, ba mai iya tokare shi ce ba zai zo ba zai zo ba. Fil wara in sha'a khafadan zuktahu, a cikin talikai gaba ɗaya in ya so idan na ka ƙasa ya sauke ka, zuktahu wallahi sai ka ɗanɗani wannan saukar, sai ka ɗanɗani yin ƙasa ɗin. Wa in sha'a, in kuma ya so ɗaukaka ka, rafa'ak, kana ji kana gani ana riƙe ka wallahi sai ka tashi. Haka wallahi lamarin inda an gane shi mutum hutawa zai yi. Ta ina za ka huta? Abin ne kana neman sa ciki da waje kuma iya ƙarfinka, amma baka samu ba. Idari aka ce wallahi bai bani ba kawai. To me zai bata mare tunda ka ji shi ba wanda ya isa ya baka sai shi, kuma sai kai tafi ka tafi sai ka samu shi ma zauna ka ce godiya nake wallahi na san kai ka bani. Kar ka hangi cewa an tara ma kuɗi wai da shi ka ci zaɓe, ko kuma kana da jama'a wane ne ya ce sai an yi ni, ka tafi wallahi ka tafi. Wannan abin da ya sa saboda abubuwa ne da yake yawan zama shine a aikace, shi yasa muke bugawa da siyasa. Yanzu wani zai ga cewa idan wani bai ce a yi shi ba, ba za a yi shi ba, ko ba zai yi ba. Kenan cewar wani a yi shi shi yasa yi. A'a, ya haƙuri, wani a yi ka idan Allah ya yi cewa wannan ya yi tasiri, to da Allah ya so a yi ka ne ya tirsasa wane ya ce a yi ka. Wallahi idan Allah ya so a yi ka wannan ɗin Ce ayyuka ba, wallahi sai ayyuka, kuma ya ce ayyukan kuma baka yi ba. Kuma dukkanin kowa yana da misali a wannan, a inda duk kake kana da misali a inda wannan ya ce a yin kuma Allah bai yi ba, kana da misali kuma inda aka ce a yin kuma ya yi. To ka gane mai aikin ɗaya ne, ba da yawa ba ne ba. Saboda Allah shi yake yi wa bayi abin da yake so, in ya ɗaga ya gama ɗagawa. Ko mai hasada da kake jin yana maka hasada, kace wani ne ya min hasada ban samu ba, shi ma sauka daga wannan imani ya rangwanta. Hasadan mai hasada ba za ta sa ka kasa samun abin da ya kamata ka samu ba. Shi ma ba akwai misalai da yawa ba, an yi hasada, wani dalilin hasada ne ma samun sa abin. To da haka ɗan uwa, harkar imani a nan hutu take fa, rasa ta kuma a nan wahala take. Wannan shine kawai, illa iyaka kawai zaunuwa kan kadarko na kujerar imanin shi yake wahala ga muminai, ba malam ba, ba wani malam ba. Sai ga to ai malam dai yana ta faɗa wannan, ran da shi kudarar ta kallo shi da wannan din aka ɗora masa wasu sandar, sai ga in ba sa'a ba sai dai Allah lubo shi shi ma. Ai gaskiya ne, hankali yana ɗan kauce, sai dai kawai Allah in ya sa mutum kusa kusa yake sai ya dawo da wuri. Amma da abin mutum ya same shi zai gani, to ba gani a cikin iyalai za ka ga wani ya ruɗe malam ɗin ne kuwa a dangane da wata matsala ta iyalai ta zo ta same shi ya zama ya rikice guda nawa aka zo malam sai an daɗe ya ce to malam baka kare, ai Allah ne ya sai ce eh to haka ne kuma, amma da kuma ya yi wani abu daban. To haka abin yake. To Allah ya taimake mu, Allah ba mu sabati, Allah ya tabbatar da mu.